A'udhu billahi minash shaitanir rajim, tuf. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, tuf. Arrahmanir rahim, tuf. Ko ka hada ayoyi biyu, lokacin da kake karantawa iska yana taɓa ruwan, kuma tofawan zai taɓa ruwan. Suratul Fatiha so bakwai zaka tofa. An riƙe? Sannan Ayatul Kursiyu so bakwai. Sannan Suratul Baqara aya ta farko zuwa aya 6, alif lam mim aya 1, zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin aya 2, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun aya 3, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun aya na 4, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun aya ta 5, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun aya 6. Ayoyi shida na farkon Suratul Baqara shi ma ka maimaita so bakwai, ka tofa wannan ruwa. Fatiha kafa bakwai, Ayatul Kursi kafa bakwai, ayoyi shida na Suratul Baqara na farko kafa bakwai, sai qul ya ayyuhal kafiruna kafa bakwai, qul huwallahu kafa bakwai, Falaki kafa bakwai, Nasi kafa bakwai, ka tofa wannan ruwan. Sai ka sha kaɗan, sauran ka yi wanka da shi, amma ba a ban ɗaki ba, ba a wuri mai najasa ba, ko a filin gida, a farfajiyar gida, ko a jikin wani kafe, sai ka shanye kafe ɗin. Idan aka yi wanka da wannan ruwan, don an taka inda ka yi wankan nan ba matsala ba ne, najasa ne ba a so. Kaga an samu 3 in 1: ka yi karatu, ka sha, kuma ka yi wanka, abin da ake so kenan. To idan wannan za ka yi shi ne, idan ka yi da safe, da azahar ma za ka yi irin wannan the same, da daddare ma za ka yi wannan, a rana so uku za ka yi daban-daban. Wannan babban magani ne, strong medicine ne, kariya ne na baki da ido. Kuma da yawa daga mutane da na yi bayani cikin tafsirinmu na Ramadan sun yi kuma sun ji daɗinsa, har sun yi mu waya, wallahi suka ce, "Malam, mun ji daɗinsa." Jiya ma sai da wani yi mu waya ce, "Wallahi na ji daɗinsa malam," saboda wannan babban magani ne na baki da ido. Zan sake maimaitawa saboda muhimmancinsa. Suratul Fatiha kafa bakwai, ka tofa ruwa. Ayatul Kursiyu kafa bakwai. Farkon ayoyi na Suratul Baqara guda shida kafa bakwai. Qul huwallahu kafa bakwai. Falaki kafa bakwai. Nasi kafa bakwai. Suratul Kafiruna kafa bakwai. A sha, a yi wanka da shi so uku a rana, insha Allah Allah zai kare. Sannan ka yawaita karanta qul huwallahu, Falaki, Nasi, Ayatul Kursiyu a yini, ba sai an ji muryarka ba, idan kana motsa da leɓɓanka ya isa. Ka yawaita karanta su. Idan aka yi ma sihiri zai bouncing, idan baki da ido suka zo za su yi bouncing. Idan kaga sihiri ya same ka, ido ya same ka ko baki, alhali kana wannan addu'an, to ka sani da abin da zai same ka ya fi wannan, ko kuma Allah ya jarrabe ka da wannan ne domin ya kankare ma zunubanka. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu yawaita yin addu'a. Na'am. Da yawan zama da alwala, yawan yin alwala haske ne daga Allah. Ka yawaita yin alwala, ko ba lokacin sallah ba, ka zama kana cikin tsarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawan amfani da man zaitun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi amfani da man zaitun wurin sha ko kuma shafawa, kwanaki 40 shedan zai yi yana guje masa. Kwanaki 40 za ka yi shedan yana guje ma. Wannan fa man zaitun wanda ba a tofa ko da alifi ɗaya a ciki ba, wanda ba a tofa ba. Sheikh Salih bin Usaimin ya ce, the more ana karanta Qur'ani cikin man zaitun, the more hasken yana ƙaruwa. Man zaitun ɗin da aka karanta Ayatul Kursiyu kafa ɗaya da wanda aka karanta Ayatul Kursiyu kafa biyu, darajarsu daban ne. Ku yadda da man zaitun, wallahi ba ƙaramin kariya ne, ba ƙaramin magani ba ne. Ku shafa shi da ‘ya'yanku gida, a ringa amfani da shi. Idan za a dafa miya, a ɗebo man zaitun cokali ɗaya ko lude ɗaya a zuba cikin wannan man. Albarkan da ke cikin man zaitun, idan aka kawo mai duron ɗaya ko man gyaɗa ko man wake ko man masara ko na anguriya, aka ajiye duron ɗaya, aka ebo man zaitun wanda aka tofa Ƙur'ani ludayi ɗaya aka zuba ma wancan man gyaɗa ko man masara, automatically ya mai da shi kamar man zaitun wurin amfani. A zahiri ba man zaitun ba ne, amma a wurin magani ya zama man zaitun. Me zai hana a sa man zaitun cikin miyar da ake za a dafa a gida, mutane su ringa amfani da shi? Ba ƙaramin amfani ne da shi ba. Mu nemi kariya. Yanzu kafirai marasa imani, mata 'yan tasha masu yin sihiri sun yi yawa. Ka je ka auro bala'i da masifa.
Mata ta yi sihiri ga 'ya'yanka, ta raba ka tsakaninka da 'ya'yanka, ta raba ka tsakaninka da iyayenka, ka zo ka auro babun baɗalahun. Allah ya tsare mu. Saboda haka mu yawaita yin addu'a, mu yawaita yin alwala, mu yawaita karatun Qur'ani, mu yawaita sauraron Qur'ani, mu ringa roƙon Allah. Abu idan ya gagara, tsakar dare zaka tashi sulusi na ƙarshe, ka yi alwala, ka yi nafila cikin sujada, ka roƙi Allah cewa ya Allah, idan sihiri aka yi min, ka bayyana min yadda aka yi sihirin a ɓata shi, ka bayyana min. Wata baiwar Allah ce aka yi mata sihiri, hankalinta a tashe, ɗan uwan mijin ne ya mata sihiri, ciki yana ciwo, ta rasa yadda za ta yi. Wallahi ina faɗin wannan ba dan alfahari ba, Allah ya sani. Ya zo ya ce min gashi gashi, ni ba a can ne ɗin mutane nake ba, mutane dama su sani, sai in ta ɓaci, saboda in ka faɗi magana za a zo, sai in ta ɓaci, in ta ɓaci ba yadda na iya, kuma daɗi nake ji a sanadiyar ka mutum ya samu waraka. Da ta yi mun bayanin nan, da ya zo da ya ta yi mun bayani, na ce to wannan sihiri ne wanda aka yi shi ya shiga cikinta. Na ba da ruwan da na haɗa da ruwan ta je ta sha. Yana zaune mijin ya zo ya ce, malam, ga abin da ta amayar, in ba dan ni ina zaune ta amayar ba, wallahi ba zan yadda ba. Na ce ina shi? Ya ɗauko ƙulli ne guda uku da lakafani guda uku aka ɗaure ta, ya zama yana suka zama suna cikinta, kullum tana ciwon ciki. Sai na kira ɗaya daga cikin ma'aikatanmu, na karanta ruwa cikin ruwa, na ce a zuba wannan sihirin. Aka zuba, ya ɓaci, ya lalace. Na ce a je a ƙona. Kafin a ƙona sai da na sa aka kunce cikin ƙasa ne, ƙasan kuma na kabari da kuma gawayi da sunayensu an haɗa, aka je aka ƙona. Matan nan har zuwa yau shiru kake ji, bata sake jin wani ciwo ba cikinta. Sihiri ne aka yi aka sanya wa cikinta. Dama sihirin da ake mutum ya ci daga abinci ko ya sha cikin ruwa iri biyu ne. Akwai wanda 'yan adam ne suke sawa, akwai wanda aljanu ne suke.